أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da abin da ya shafi lafiyar jikunanmu. Da masu neman ƙarin bayani za su tuntuɓe mu daga ƙarfe 11:30 na safe zuwa 4:30 na yamma. Waɗanda suke buƙatar magani da muka haɗa za su tuntuɓe mu a wannan lokutan da muka faɗa ko su tura saƙo, za mu ce a kira. Allah shi datar da mu. Kamar yadda tambayoyi suka taru da kuma dogon zango akan abin da ya shafi gudawa, a kwanakin baya na yi bayani isasshe wanda bayi na Allah da dama sun yi amfani da abin da muka faɗa kuma sun samu waraka, kuma sun sanar da 'yan uwansu domin samun waraka akan wannan cuta. To kullum ƙara samun mutane ake. Tsakanin wancan lokaci da wannan lokaci da na yi magana, ina ga za mu samu ƙarin mutane sama da 10,000 ko 20,000. So shi yasa za ka ga wasu sun zo sun yi tambayoyin. Kamar in kuna ganin comment ɗin mutane, za ku ga wasu tambayoyi da suka riga suka gabata, an riga an ba da taimakon, amma da yake mutum sabon zuwa ne, to ba laifi in ya tambaya, ko kuma ba laifin aka sabunta abin da aka faɗa a baya domin ya ƙaru shi ma ya ƙarar da wasu. Musamman abin da ya shafi gudawa, a wannan lokacin na ce abu ɗaya ne tak za a ɗauka amfani da shi. Duk yadda mutum gudawa ta ɓarke masa, ko cikin shi ne ya ɓaci ya ci wani abu ya lalace, ko wani magani aka bashi ya je sha ya ɓarke da gudawa zawo zawo, na ce abin rak guda ɗaya za a ɗauko a zuba a cikin ruwan sanyi a sha. In Allah da a bashi minti 10 wannan gudawa za ta tsaya. Abu ɗayan rak ga yanar a cikin gida, ga ce uwar gida ɗauko mun, ita ce kukar miya, kuka da kakkiyar kuka wadda ake miya da ita, garin kuka wadda ake miya da shi. Duk yadda gudawa ta kai gudawa, a ɗibi cokali ɗaya babba a zuba a cikin kofi babba, a zuba ruwan sanyi a kaɗa a ba mutum ya sha. Idan kun ji ku gwada, idan kun gwada kun ga yayi, ku sanar da wasu masu gwada, shine ribarka. Ina fatan masu tambaya za su gwada wannan. Kada manta da subscribe da sharing da comment. Ina muku fatan alkhairi. Masu salam.